Saboda haka waɗannan maganganu da waɗannan mutane suke yi na tufka da warwara, kar su sa da 'yan ahalin sunna da masu neman gaskiya, kar su sa muku sanyi, kar su ƙara muku, ko kuma in ce kar su sa ku sare, ku ji a ranku cewa su waɗannan maganganunsu da irin yadda suke saƙa kalamai za su iya yin wani abu. Ba abin da wani ya isa ya yi akan mutumin da Allah shine majibancin al'amarinsa kuma shine gatansa. Ba za tafi magana ta kai tsaye. Maganar da Sagagi ya yi na farko a maganganunsa, ko maganganu guda biyu ne kamar yadda na faɗa zuwa uku na haka zan hakaito mana, saboda ba da lokacin da zan kawo maganganunsa duka in ta musu in ta sharhi akai, ina ƙoƙarin cire abubuwan da ya faɗa na son zuciyarsa. Na farko, ɗan jarida ya tambayi Sagagi dangane da zagin malamai da ɗaya daga cikin waɗanda ke riƙe da mukaman gwamnati. Amma abin da zai baka mamaki, Sagagi ya ce bai ji zagin ba, bai ji zagin ba, saboda ya ce a faɗarsa baya sauraron a Facebook, ma'ana kamar baya sauraron social media. Amma abin da zai baka mamaki, at the same time Sagagi sai ba da labarin, a abu na biyu kenan, Sagagi sai ba da labarin kuma ya ji zagin da aka yi wa kwamitin shura. Shi ya faɗa ba ni ba. Bai ji zagin da aka wa malamai ba, amma ya ji zagin da aka yi wa kwamitin shura. Ka duba maganar. Kuma shi fa wannan shi ne sakatare ko kuma shine mai magana da yawun shura din, kuma kamar shine sakatare ko wani abu dai mai kama da haka. Shi yasa waɗansu sun fito sun soki kasancewar Sagagi a matsayinsa na shine zai dinga magana da kwamitin shura, domin a abin da waɗanda suka soki Sagagi suka faɗa, suka ce mutum ne wanda yake bayi da adalci, bai kamata a bashi ragamar kwamiti kamar shura ba. Kuma maganar su ta fito, ni yanzu na gamsu, domin lokacin da suka faɗa to sun kawo wasu dalilai waɗanda suka yi wasu bayanai na abin da ya shafi harkan siyasarsa, wannan wani abu ne daban. To saboda haka, amma sai ni a ɓangare na ga ina neman ƙarin dalili wanda zai sa in yadda cewa Sagagi ba mutum ne adali ba. To yanzu na samu. Bai ji zagin da aka wa malamai ba saboda baya sauraron social media, in ji shi, amma ya ji zagin da aka yi wa shura, in ji shi, kamar yadda ya faɗa. Har ma ya kirawo director DSS akan zagin da aka wa shura, har ma ya ji labarin director DSS ya gaya masa cewa an kama mutum huɗu. To rashin adalcin shine bai ji zagin da aka wa malamai ba, wanda a shariyar da aka wa malaman mu ɗin nan ya fi irin zagin da aka yi wa kwamitin shura, amma bai ji nasu ba, na kwamitin shura ya ji. Sannan tufka da warwarar da ke cikin abin da ya faɗa ɗin nan cewa bai ji ba, sannan da ya tashi magana kan malaman, saboda tsabar rashin adalci, sai ya dawo kuma yana malamai faɗa, wai a babin nasiha, cewa malamai ya kamata su san me za su faɗa kai dinga taɓa siyasa. Ok, ashe ka ji abin da ya faru har aka zage su, ka ce ko baka ji ba? Amma wanda ya zagin baka bata minti 2 ko minti 3 akan ka ja kunnensa ba, amma su malamai ka bata minti wajen 5 har da ƙoƙarin buga misali da Ibrahim, Malam Ibrahim Khalil, akan kana so ka jawo kunnen malamai, yadda dai mai gidanku Kwankwaso yake faɗa kan malamai, irin maganar ka maimaita. Amma kai da dabara kuma ba za ka iya mana wayo ba. Sagagi, ba wani dabara da za ka iya mana, wallahi ba za ka iya ba. Saboda haka sai ka fito kake cewa baka ji ba, bayan baka ji ba amma ka ji zagin da aka wa kwamitin shura. Sannan at the same time kuma sai ka zo kake faɗar wata magana a kaikaice wadda take nuna ka san me ya faru. Malaman da aka zaga, wanda aka fi zagi, ko in ce ɗaya daga cikin waɗanda aka zaga har aka kira shi da ɓarawo, aka haɗa ni da shi aka ce mana duka ɓarayi, shine Malam Guruntum, saboda ya ce kotu ta wa gwamnatin ku ta Abba Kabiru Yusuf ta mata alfarma, ta ci albarkacinta, domin a appeal court an sauke zaɓen ku da kuka je Supreme Court, kotu ta da muku da shi. Malam Guruntum ya hakaito wannan. Kuka sa wannan abin da ya hakaito shine kuka sa yaran ku suka sa shi a gaba, aka biya su suka dinga kunduma masa zagi ta uwa ta uba. Sannan zagin da aka yi masa, ni ma na fito na kare, har na ce a gilas ɗinsa, followers ɗin da gilas ɗin Guruntum kaɗai yake da shi ya fi Abba Kabiru Yusuf followers. Ni ma aka bawa yara kuɗi suka fito suka zagen da ƙagensu da cin mutunci. To Guruntum a matsayinsa na dattijo baya riƙa ta irin wannan zage-zagen. Kuma ni ma da na zo ba zagi na rama ba a lokacin, dan ban zagi uban kowa ba, kuma ban zagi Abba Kabiru Yusuf ba.
Amma yara sun ci mutunci ne, duk kalar kagen da za su yi sun yi. Kuma na faɗa, na zan maimaita yanzu, duk wanda ya san ya ci min mutunci, ya mun kake, kada ya bidiyon kar ya nesa da shi, ya ajiye bidiyon, ya ajiye kwafi, dan ni ma ina da kwafi. Dan wanda ya san ni ya san ni, ni cikakken dan halak ne. Duk wanda ya haura mun, wallahi in ban hauro kansa ba lokaci ne bai jira ni. Duk wanda yake jin dan iska ne shi, an bashi kuɗi zai ci mutuncin ko zai ci mutunci na ni ya zagen. Ai a dama can da ban kai yanzu ba, ba kowace irin tabawa ake min a taba banza ba, bare yanzu wanda nake tunanin cewa wanda ake ba su kuɗi su wannan rashin mutuncin, in suna tunanin akwai inda suka dafa, wallahi wataƙila inda na dafa ya fi nasu. Ba mamaki inda na dafa ya fi inda suka dafa, don ƙarya wani suke yi, wani ɗan siyasa wanda yake wataƙila gwamna ne ko waye. To saboda haka duk wanda ya san ya ci mutunci, ya yi ƙage saboda an bashi kuɗi, saboda yana jin shi ɗan iska ne ya kai, ya ajiye bidiyon. Ni Sani Isa ina zuwa, wallahi ina zuwa lokacin da zan nemi abun da kai mun na ƙagen ka kare, ranar baban kama zai yi da na sanin haihuwarka. Wannan kenan. Saboda haka haka kuka fito. Kuma maganar da na faɗa na farko da na ce gilas ya fi followers, aka samu waɗansu mutane sai suka zo suka ce wai ina nufin bayan Allah ya ce walaqad karramna bani adama. Ha, magana ta bata da alaka da maganar wai dan darajar dan adam ko wani abu, maganar followers ne, maganar kurun followers ne. Yanzu a misali, bari mu buga misali. Idan aka ajiye miliyan 1, aka ajiye maka wataƙila mutumin da kai a gurinka ba zai maka amfani ba, da miliyan 1 da wanda ba zai maka amfani, miliyan 1 ka za ka ɗauka. Ɗaukan miliyan 1 shi yake nuna cewa miliyan 1 ta fi ɗan adam daraja a gurinka? Ba haka ake nufi ba. Saboda haka shi yasa na faɗa na ce in dai maganar followers ake, ko shugaban ƙasa ba zai so ya rigima da Guruntum ba, domin Guruntum yana da followers ɗin da idan ya daɗin baki ya ce a zaɓuwa ne, kana iya samun ƙuri'a da duk baka tsammani. Na ce to bai kamata, na ce kai ba shi ba ma, gilas ɗinsa ma kaɗai a Najeriyance wallahi ya fi Abba Kabiru Yusuf followers. Haka na faɗa, kuma ina na kan makana, ban janye ba. Kan wani ya tsammanin waya gwamnati da ya mara barazana wai na janye magana ko wallahi ko duk wanda suka yi zage-zagen nan, ba ɗaya daga cikin su wanda nake shakka ba. Wallahi rantse da Allah, babu a cikin su wanda in zan ɗau mataki akan sa ban fa ƙarfin sa ba, babu shi. Duk kabdin su wanda suka zagen, wallahi tun daga kan wanda ba ban zo kansu ba. Sannan bayan a'a Sagagi ya faɗi wancan, ya ce bai ji zagin da aka yi malamai ba, kuma ya zauna cewa wai ai su malamai su iya bakin su, su daina magana akan siyasa. Kai ka isa ka hana mutane magana kan siyasa? Kai ma kai malamai suna da yanci. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba kowa yanci ya faɗa abin da yake so. Kuma ka gaya mana a Qur'ani ko a hadisi inda aka hana malami ya magana kan gwamnati. Wai sai dai ya magana kan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. To wannan din ma ba shi ba ne ba. Duk maganar da malamai suke suna yi ne akan amru bil Malam Abdullahi da suka wannan wa'innan marasa kunyan naku suka bugun ma masa ashar, laifin me yayi? Professor Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, laifin me musu? Duka suka zo suka ci mutuncin mutane, suka zagi mutane. Amma ka zo kana wa malamai wata magana ta nasiha a kaikaice, amma ba nasiha kake ba. Abinda kake yi, kana abinda mai gidanka ya faɗa Kwankwaso shi kake maimaitawa, cewa malami kada ya dinga magana kan dan siyasa, saboda dama Kwankwaso ya ce in malami magana kan dan siyasa suna da yaran da za su sa su hau duro su kunduma masa a shari'a. Ya faɗa, muna da bidiyo din, muna da wannan audio nasa, muna da maganganun da yi. Abu na uku da zan rufe da shi kan maganar Sagagi da ya faɗa, ya Alkarmawi, saboda tsabar rashin adalci irin na Sagagi, da ya zo kan Alkarmawi bai ma iya riƙe sunan Alkarmawi ba. Sunan Alkarmawi ma ya gagare shi ya riƙe. Wai ya ce wai yana tambayar dan jaridan. Gaskiya Sagagi, abin da kai, wannan abin da kai shi yake nuna cewa kai ba adali ba ne ba. Amma a maganar Malam Lawan, saboda kuna da hadafi a kai, saboda kuna da wata ajanda, Malam Lawan full address ɗinsa kake kawowa, Malam Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph, haka kake cewa fa. Amma da ka zo Alkarmawi, wai sunansa ma baka riƙe ba, kuma ka ce an kai korafinsa ofis ɗinka, amma baka yi riƙe sunansa ba, saboda ba ku shirya yin adalci akan abin da aka yi muku korafi na Alkar. Wallahi ba ku shirya ba, na rantse da Allah ba ku shirya ba. Domin ka faɗo wata magana a kaikaice, kake cewa wai da a maganar ma za a duba ta ne, in ya kamata a kira shi za a kira shi, in bai kamata a kira shi ba daga gurin za a yi watsi da ita. In kun ga dama ma ku yi watsi da ita. Dama muna da tabbas, yanzu mun samu tabbas cewa ba kuna yi ba ne dan Annabi, mu ba kuna yi ba ne kai dan Allah, dan ku kare mutuncin Annabi. Wallahi ni na samu wannan yakinin. A kuna yi ne saboda wataƙila interest na waɗansu a cikin ku da kuma dan mutane. Kuma duk wanda yake ganin cewa mu Ahlus Sunna zai iya raina mu ya kai labari, wallahi bai isa ba. Wallahi ba wanda ya isa mu Ahlus Sunna ya raina mu ya kai labari, babu wannan dan. Amma tunda kuna ganin haka ne, ba damuwa, mu je zuwa.